Yau ma daga fagen na sauyin shekarar 'yan wasanni da kuma raɗe-raɗin sauyin shekarar 'yan wasanni, inda za ku ji ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona bata gabatar da tayi akan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Argentina ba. Haka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ta ba matasan 'yan wasannin ta guda biyu damar yanke makomarsu. Yayin da a ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kuwa, matashin ɗan wasan ta ya ce yana nan daram har sai ya ƙwaci gurbi a ƙungiyar. Kuma mai horaswa Jose Mourinho ya ce ba zai taɓa ɗaukar wani ɗan wasa na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. Atletico Madrid ta gabatar da tayi ga Arsenal yayin da take wofantar da Barcelona. Idan muka koma can ƙasar Ingila kuwa, za ku je da Chelsea ta cimma yarjejeniya da Crystal Palace akan ɗan wasan bayanta. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na da ƙwarin ɗaukar ɗan wasan, ƙwarin gwiwar ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG a wannan makon. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham na neman yin mamaya don ɗaukar manyan 'yan wasanni a gasar Premier League, inda take son ɗauki 'yan wasa biyu na Manchester City. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta musanta zargin cewa ta bayar ko ta sallamar da ɗan wasan ta ga Chelsea ko ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Haka ɗan wasan Arsenal ɗin yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. A dai ƙungiyar akwai batutuwa na 'yan wasanni har guda huɗu, to amma bari mu fara ɗaukar labaran filla-filla. Yau labaran za mu fara shi ne daga ƙasar Ingila, daga nan kuma mu shilla mu tafi ƙasar Sifaniya, amma mu fara ko mu ci birki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ƙungiyar da yanzu haka ta bayyana ƙwarin gwiwarta na cewar za ta iya kammala ɗaukar ɗan wasa Bradley Barcola da ke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ɗan asalin ƙasar Faransa a cikin wannan makon. A cewar labarai daga bakin shahararren ɗan jarida da yake masani akan harkar sauyin shekarar 'yan wasanni, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ɗin za ta iya kammala komai a cikin wannan makon dangane da ɗaukar ɗan wasan. Har yanzu dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool tana da babban buri na ɗaukar ɗan wasa Bradley Barcola tun bayan tafiyar su Muhammad Salah, wanda ke ganin cewa za su ƙara ƙwari da ƙarfi a cikin tawagar ta Andoni Iraola a kakar wasa ta bana. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG tuni ta zare shi daga cikin sahun 'yan wasannin ta a tunda ɗan wasan ya nuna aniyarsa na barin ƙungiyar a kakar wasa ta bana, tare da shiga ƙungiyar da yake samun ran cewa zai samu kyakkyawar a makoma da dama. Kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ita ce ɗan wasan ya sa a gaba. Tuni ɗan wasan ya cimma yarjejeniya da Liverpool, sai dai yanzu abin jira ƙarasa cimma yarjejeniya da PSG da kuma ƙungiyar da ake wa laƙabi da Red Devils, wato The Reds. To daga ƙungiyar ta Liverpool mu tsallaka mu tafi can Tottenham Hotspur, inda rahotanni suka tabbatar da cewa ƙungiyar na yin dukkan mai yiwuwa domin ganin cewa ta hanzarta ɗaukar ko kammala ɗaukar ɗan wasa Savinho da kuma ɗan wasa Umar Marmoush, ɗan asalin ƙasar wato a Masar. Babban burin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗaukar ɗan wasa Savinho. Tun a kakar da ta gabata ne ƙungiyar take ta kwalafacin ganin cewa ta ɗauki wani ɗan wasan, sai dai takun saƙa tsakanin Manchester City da Tottenham ɗin ya hana ta kammala ɗaukar wani ɗan wasan da ya riga tun a kakar bara ya amince zai koma Hotspur ɗin. Sai dai kuma an ja hankalin ɗan wasan, Pep Guardiola ya ja hankalinsa ya haƙurtar da shi baya ga ɗabi da ke tsakanin ƙungiyoyin guda biyu kan cinikayyar 'yan wasa yasa ya ci gaba da zama. To amma yanzu da Pep Guardiola bayanan, har yanzu ɗan wasan shi ma yana da ƙudurinsa cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ita ce yake son koma, kuma ita ma Tottenham ita ce wannan ɗan wasa shine babban burinta a kakar wasa ta bana, kuma tana yi mai yiwuwa domin ganin cewa ta kammala ɗaukar shi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham dai tana da burin ɗaukar ɗan wasannin gefe guda biyu tare da ɗan wasan gaba guda ɗaya. Yanzu dai idan Tottenham ta iya ɗaukar waɗannan 'yan wasannin, Umar Marmoush da kuma ɗan wasa Savinho, za ta zama ƙungiyar da ta fi ɗaukar manya-manyan jigajigan 'yan wasanni a gasar Premier League a kakar wasa ta bana. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta tattauna da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace domin ɗaukar ɗan wasa Alex Disasi a matsayin aro kuma ba tare da zaɓin siya ba. Bayan cin yarjejeniya tsakanin ƙungiyoyin guda biyu, yanzu haka ƙungiyar na tattaunawa da Alex Disasi da kuma a wakilansa domin ganin cewa an kammala cinikin ɗaukar ɗan wasan a matsayin wato ɗan wasan Crystal Palace a kakar wasan da za mu shiga gadan-gadan yanzu haka. To daga ƙungiyar mu dawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin kafin mu shilla mu tafi can a ƙasar Sifaniya, inda rahotanni suka tabbatar da cewa ta bakin mai horaswa Mikel Arteta, a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta musanta labaran nan da ake yawo da shi, ake raɗe raɗin cewa za ta ba da ɗan wasa Myles Skelly da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, inda mai horaswa ya bayyana cewa wannan ɗan wasan yana nan a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, zai ci gaba da kasancewa 100% a ƙungiyar, kuma ɗan wasa ne wanda Arsenal ɗin take da shiri a kansa, kuma ɗan wasa ne mai matuƙar muhimmanci ga tawagar ta Arteta. Don haka batun ɗan wasa Myles Lewis Skelly zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal babu shi.
Arsenal ɗin Victor Gyökeres yana son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma a cewar rahoton ɗan wasan yana yin wato ya nemi sahalewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal domin ganin cewa ya iya komawa ƙungiyar. A baya bayan da ya raɗe raɗi suke tasowa cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona za ta ɗauki ɗan wasa, za ta nemi ɗan wasa a Victor Gyökeres ɗan asalin ƙasar Sweden idan har ta gaza samun ɗan wasa Julian Alvarez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta ce ba za ta siyar mata da wani ɗan wasa ba. Wannan hakan ya sa Arsenal ƙungiyar ta Barcelona take duba a cikin kasuwar sauyin shekar ɗan wasanni wani ɗan wasanni ne za ta iya kawo a madadin, wanda kuma tana ganin wasu na ganin cewa a wasu rahotannin sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na ganin ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Sweden a matsayin madadi na Ferran Torres wanda ya koma ƙungiyar wato PSG. Sai dai abin jira mu gani shine yadda ƙungiyar ta Barcelona za ta kai camfar da gaske wajen ɗaukar ɗan wasa, kuma asalin za ta iya barin Victor Gyökeres ya koma wato ƙungiyar ta Catalonia. Victor Gyökeres ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ne a kakar bara daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Sporting Lisbon, inda ya taimaka mata wajen lashe gasar Premier League a karon farko bayan shafe shekaru ba tare da ta lasa kofin ba, kuma yana ɗaya daga cikin 'yan wasanni mafi zura ƙwallaye a ƙungiyar a kakar bara, a kakar da muka fita. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia ta sanya ɗan wasa Gabriel Martinelli ɗan asalin ƙasar Brazil a cikin sahun 'yan wasanni guda uku manya-manya da take nema a 'yan wasannin gefe. Ƙungiyar tana buƙatar babban ɗan wasan gefe take ganin zai taimaka mata wajen ci gaba da haskakawa, kuma dan sunan ɗan wasa Gabriel Martinelli ya shiga cikin 'yan wasanni guda uku da ake nema. Sai dai ɗan wasan baya son barin nahiyar Turai da taka leda, amma ana ganin yanayin yadda ƙungiyar ta ɗauke shi a matsayin top target, wato Al Hilal ɗin, zai sa ɗan wasan ko kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta samu gagarumin tayi mai girma akan ɗan wasan ɗan asalin ƙasar Brazil. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal dai ta shiga sake fafatawa wajen neman ɗaukar ɗan wasa Kenan Yildiz ɗan asalin ƙasar Turkiyya wanda ke fafatawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa da Juventus. Ana ganin cewar farashin ɗan wasan, Arsenal za ta iya gabatar da farashi wanda ya kai euro miliyan 100 domin tabbatar da ɗaukar ɗan wasan. An jima ana raɗe raɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana buƙatar wannan matashin ɗan wasa domin ganin cewa ta ƙara inganta tawagarta a ƙoƙarin Arsenal na kare kambunta. Sai dai har yanzu babu wata magana a hukumance da tabbatar da cewa Arsenal ɗin ta miƙa tayi, amma raɗe-raɗi na tabbatar da cewa akwai magana mai ƙarfi na yiwuwar ɗaukar wannan ɗan wasan a zawo da shi filin wasa na Emirates da taka leda. To daga ƙungiyar ta Arsenal mun bar ƙasar Ingila mun tafi can ƙasar Spaniya, kuma mu dira a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Ƙungiyar da rahotanni daga Mundo Deportivo suka tabbatar da cewa ta sanarwa ɗan wasa Julian Alvarez ɗan asalin ƙasar Argentina cewa za ta karɓi dukkan wani ko kuma za ta karɓi tayi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal maimakon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma a nan take ɗan wasan ya ce no, baya son koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, shi dai idan ba Barcelona ba sai dai rijiya. Amma ita ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid tana ganin cewa ta buɗe ƙofar ta musamman ma ga ƙungiyar Arsenal domin ta zo ta nemi a wannan ɗan wasan. Domin ko Atletico Madrid ta nanata, ta ƙara jaddadawa, ta ƙara nanatawa cewa ba za ta sallamar da Julian Alvarez zuwa ga Barcelona ba. Idan kuma Barcelona ta nace dole tana son ɗan wasan, sai ta biya kuɗi da ya kama euro miliyan 500, wanda shine kuɗin sakin ɗan wasan a cikin yarjejeniyar kwantaraginsa da ƙungiyar ta birnin Madrid. Sai dai abin jira a gani nan da 'yan kwanaki kafin rufe sauyin shekar 'yan wasanni ya abubuwan za su ci gaba da buɗewa tsakanin Barcelona da kuma Atletico Madrid, kuma asalin ɗin da take wato ake alakanta ta da ɗan wasan na Argentina. Mu dawo Catalonia, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, inda ƙungiyar rahotanni suka tabbatar da cewa bata gabatar da tayi akan ɗan wasa Lautaro Martinez ba. Ana alakanta Barcelona da ɗan wasa Lautaro Martinez, kuma a kwanakin baya an bayyana cewa Deco da shi kansa Hansi Flick mai horaswa sun gamsu da yanayin yadda ɗan wasan yake taka leda, amma sai dai har ya zuwa yanzu babu wani wato tayi a hukumance ga ƙungiyar da ta gabatar ga Inter Milan. Sai dai rahoton ya tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan tana ganin ɗan wasan nata ɗan asalin ƙasar Argentina a matsayin untouchable, wato ɗan wasan da ba za ta iya sai da shi ba a daidai wannan gabar. Bayan taro da aka gabatar ko tattaunawa da aka gaba aka kammala tsakanin daraktan wasanni na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona wato Deco da kuma Jorge Mendes, wakilan 'yan wasanni na da yawa daga cikin 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, a yanzu makomar 'yan wasa matasan 'yan wasan Barcelona Alejandro Balde da kuma Marc Casado tana hannunsu domin yanke shawarar makomarsu, domin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana son rabuwa da su ko kuma sallamar da waɗannan 'yan wasan domin ƙara bata damar yin rijistar sabbin 'yan wasanni da kuma ɗaukar sababbin 'yan wasanni. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da ake alakantawa da Alejandro Balde, yayin da kuma ɗan wasan Marc Casado ake alakanta shi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudi Arabia.
Daga ƙungiyar ƙwallon ƙafar ta Barcelona mu tafi abokiyar barmunta, ina nufin birnin Madrid, mu koma can ƙungiyar filin wasa na Santiago Bernabeu, inda rahotanni suka tabbatar da cewa ɗan wasa Endrick ya ce zama daram a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Dan wasan zai ci gaba da fafatawa a kakar bana, inda zai ƙoƙarin ganin cewa ya sami gurbi ko kuma ya kwaci gurbi a cikin tawagar ta Jose Mourinho. Duk da cewa ƙungiyoyi irin su Liverpool suna tunanin baya dangane da yanayin makomar ɗan wasan a ƙungiyar, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Roma suka gabatar da tayin kan ɗan wasan a matsayin aro, sai dai kuma nan take dan wasan ya watsi da wannan tayin, kuma shi ma Jose Mourinho ya watsi da wannan tayin, inda yake buƙatar ɗan wasan domin fafatawa ko tunkarar kakar wasa ta bana. Jose Mourinho, mai horas da ƙungiyar ta Real Madrid, ya bayyana cewa ba zai ɗauki ɗan wasa Lamine Yamal a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Mai horas ya tabbata ya bayyana cewa ɗan wasa Lamine Yamal babban ɗan wasa ne, babu shakka akan hakan, sai dai kuma ba shi da gurbi a cikin tawagar ƙungiyar Real Madrid, domin kuwa ƙungiyar ta cika ta tumbatsa. Kuma ya ce dan wasan yana da damar da zai ƙara inganta kansa duba da ƙanƙantar shekarunsa da kuma yanayin abubuwan da zai iya tunkara a nan gaba, amma dai babu gurbinsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, ƙungiyar ta riga ta gama cika, a cewar Jose Mourinho. Wani labari ne ya fi ɗaukar hankalinku daga kan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid zuwa Barcelona, Arsenal, Chelsea, Liverpool da kuma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham?